Yau rana ce wacce dukkanin mutumin Kano yake cikin jimamin abin da ya same mu a ƙasarmu a jiya da gwamnati akan abubuwan da suka faru. Rayukan da aka rasa, Allah ya ji kansu. Waɗanda suka yi asarar dukiya, aka yi musu sata ko ɓarna ko aka ƙona musu shaguna, muna roƙon Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wannan a cikin lokaci gajere. Waɗanda aka ji wa ciwo, Allah ya ba su lafiya. Jama'a, abin lura a nan shi ne cewa dukkanin ɓarnar da aka yi, mu mutanen Kano mu aka yi wa. Yaran da aka kashe 'ya'yanmu ne. Dukiyar da aka lalata ko aka sace ko aka ƙone dukiyar al'ummar Kano ce ko mazauna Kano. Waɗanda aka ji wa ciwo 'ya'yanmu ne. Irin wannan ba zai amfana mana komai ba idan aka ci gaba da haka. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da shugabanni a cikin unguwanni da ƙauyuka a ja kunnen matasa su san cewa abubuwan nan da ake yi koma bayanmu ne. Yanzu wannan wajen mabuga ta gwamnati, printing press, da aka ƙona, dukkanin kayan aikin sai an sake saya. Kuma kuɗin da ya kamata a yi amfani da shi wajen kyautata wa al'umma rayuwa ko ba wa matasa tallafi ko ci gaban ilimi ko kiwon lafiya, yanzu an rage saboda sai an koma baya an sake gina abin da aka yi da. Wannan cibiyar ta NCC da aka lalata, a cikin wannan makon mai zuwa minista ya yi niyyar zuwa ya buɗe ta. Idan an buɗe ta, mutanen Kano za a bawa. Yaranmu matasa za a yi wa training akan kwamfuta, su za a shirya su samu cin jarrabawa wajen jami'a. An kashe ɗaruruwan miliyoyi, gwamnatin tarayya an gina saboda mutanen Kano, an je an lalata.